نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda yake da cikakken iko da mulki, da ya kaddara mu a cikin wannan masallaci mai albarka mai suna Ad-Da'wat wal Irshad, masallacin da ake yada sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma karance-karance na addinin Musulunci. A wannan yammaci na Asabar, muna 5 ga watan Zulqa'ada, shekara 1446 hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma ya daidai 3, ina tsammani ko 3 ga watan 4, watan 5, 2025 miladiya in saha. To, an sa in yi taliki ga ango, hafizahullahu, a Sheikh Abu Abdurrahman Albani Marani, wanda muna masa addu'a, wannan arziki da Allah ya arzita shi na aure, Allah ya sanya masa albarka, Allah ya sa a samu zuriya tayyiba. Ya asiri ya tonu, bai so da aka buɗe kwanan ba. Barawo ne da ya sata, aka ce shi ruga, yake wange-wange ruga, sai ce kai ba a kinta mutane. To shi yasa ya ƙara fallasa kansa, saboda asiri ya riga ya bayyana. Allah ka ba su zaman lafiya. Talikin da zan yi, an ce minti 10, kuma malam ya yi karatu na minti 50 zuwa awa guda. To matasa, kamar yadda malam ya yi karatu, ku ne ginshiƙin al'umma, kuma wannan addini da ku yake alfahari. Ba a manta da tsofaffi ba, suna da alkhairansu, amma matasa da ke kuke gabanmu, Musulunci na buƙatar ku, Musulunci ya yabe ku, kuma Musulunci ya zabarar da ku akan wannan addini. In ka ɗauka mafi yawancin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam matasa ne. Addini baya samun ci gaba da cin nasara sai ta hannunku, ko in ce ta hannunmu, tunda ni ma cikin ku nake, matashi ne sharaf. Allah madaukakin sarki ya yabi matasa cikin Alkur'ani. Manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zabarar da matasa akan wasu al'amurra guda biyu, wanda talikin da zan yi ba zai wuce ɗai zuwa biyu ba. Ku ne ginshiƙin wannan addini. Idan muka duba cikin Suratul Kahf, Allah ya ba mu labarin wasu matasa da suka sadaukar da rayuwarsu saboda addinin Allah. Haka ake so kai ma matashi ka kasance, ka ba da rayuwarka cikin addinin Allah don ka samu nasara duniya da lahira. In muka duba aya ta 13 a cikin wannan sura, Suratul Kahf, Allah yake ce ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: "Nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda." Allah yake ce ma ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam: "Nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq." Mu za mu labarta maka labarin su waɗannan matasan, labari wanda yake na gaskiya. Su wane ne? Sannan ce innahum fityatun, su wasu matasa ne, samari ne. Allah ce amanu bi rabbihim, sun yi imani da ubangijinsu, wa zidnahum huda. Allah ce sai muka ƙara musu shiriya, muka ƙara musu imani. A zamanin su an samu wani sarki azzalumi Wani sarki mushriki wanda yake bautar wani Allah, kuma ya tilasta al'umman garin dole su bauta ma wani Allah. Amma sai aka samu wata ƙungiya ta wasu matasa suka bijire masa, suka kangare masa, suka ce mu إذ قالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها. Sarki da ya umarce su su bauta ma gumuka, su bauta ma wani Allah, su ba su yi ba. إذ قالوا, abin da suka ce, ربنا رب السماوات والأرض, mu Ubangijinmu shine Allah wanda ya halicci sammai kuma ya halicci kasai, لن ندعو من دونه إلها, har abada ba za mu taba hada Allah da wani ba. In muka yi haka, لقد قلنا إذا شططا, to tabbat mun zo da magana kirkirarra, mun zo da kirkirarrar magana wanda ba gaskiya ba. Alhali Allah dai ya ba mu labari waɗanda suka kangare ma waɗannan mai bautar wani Allah su ne matasa. Kaga matasa, Allah ya yabe ku cikin Alkur'ani. Allah ya yabe ku irin ƙoƙarin da kuke yi na addinin Allah. Abin da zan zaburar da ku matasa, Allah madaukin sarki ta harshen manzansa ya yi alkawari, musamman matashin da ya taso ya ba da rayuwarsa ga Allah, ya ba da rayuwarsa ga addinin Allah, irin abin da zai samu na alkhairi duniya da lahira. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu, hadisi ne wanda muttafaqun alaihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zana muna mutane guda bakwai, yake cewa سبعة يظلهم Allah في ظله يوم لا ظل إلا ظله. Annabi ya ce ranar tashin kiyama akwai wasu mutum bakwai da za a sa ƙuna al'arshi ranar da babu wata ƙuna in ba wannan ƙuna ba. Daga cikin bakwan nan, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ambaci matashi cikin bakwai, yake cewa شاب نشأ في عبادة الله, matashin da ya taso ya ƙara rayuwarsa cikin bautar Allah, zuwa makaranta, ina ake wa'azi, ina ake yi ma aikin Allah hidima, don in sa hannuna in je da kaina in yi. Annabi ce duk wanda matashin da ya taso yana sarmai, yana matashi, ya ba da rayuwarsa cikin addinin Allah, ranar tashin kiyama Allah zai sa sa ƙunar al'arshinsa, ranar da duk wanda ka gani cikin ƙuna to ya kasance ɗaya cikin wannan bakwai ne da Annabi ya lissafta mana. Kaga wannan bushara ne gawa gare ku matasa, ku riƙe addinin Allah, ka ba da rayuwarka cikin addinin Allah. Haka aka samo sahabban Annabi Muhammad irin su Mus'ab ibn Umayr radiyallahu anhu, matashi ne ɗan gata, amma ya watsar da gatance shi da mahaifansa ya bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da aka kashe shi, da yayi shahada, sai da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam aka yi neman abin da za a yi shi kafani, ba a samu ba. Ya bar jin daɗin rayuwarsa, ɗan gata ne zuwa ga mahaifansa, amma ya ba da rayuwarsa a addinin Allah don ya dace da aljanna. Matasa, ku riƙe addinin Allah. Shaye-shaye, zaman banza, zaman shan shayi, zaman kashe wando, wallahi ba naku ba ne. Ku riƙi karatu. Abu na gaba, mu ba da rayuwarmu saboda Allah. Kada mu ƙara rayuwarmu, samartakanmu a cikin sabon Ubangiji. Haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa, hadisi wanda yake daga Abdullahi dan Mas'ud dan Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, hadisin da al-Imam Baihaqi a cikin Shu'abul Iman, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa: اغتنم خمسا قبل خمس. Annabi yake cewa ku ribaci abubuwa guda biyar kafin biyar su zo. Ku ribaci abubuwa guda biyar kafin su zo. Sai Annabi Muhammad daga cikin biyar kenan sai ke cewa: شبابك قبل هرمك. Ka ribaci ƙurciyarka lokacin da kake sarmayi, Ka bauta ma Allah, ka bi Allah kafin tsufa ya zo ma. Ya ku matasa, ku ba da rayuwarku saboda Allah wajen karatu, wajen zuwa makaranta, wajen yi ma Allah hidima a cikin wannan addini. Abu na biyu da zan kira zuwa ga matasa shine yin sana'a da neman sana'a. Kada mu zauna ba ma sana'a. Kada mu dogara ga karatun gwamnati. Karatun gwamnati ba abun dogaro ba ne ba a wannan lokaci. Mu koyi sana'a, mu koyi sana'o'i, domin wallahi shine alkhairi gare mu. Sana'a ba ta hana karatu, karatu bai hana sana'a. Duk wanda ka ji ya ce karatu yake yi ko baya ya karatu ya hana masa yin sana'a, to wannan rago ne, ba haka ake so gare ka ba. Haka wanda yake sana'a ta shagaltar da shi wajen zuwa neman ilimi, shi ma wannan wallahi ya lalata rayuwarsa. Ku kama sana'a. Zaman banza, zaman jiran milika su zo, da kallon hanya zuwa ga manyan motoci da suke wucewa, da kallon manyan-manyan gidaje da ake kerawa, ba abin da zai amfanar da kai sai dai ya sabbaba ma ciwon tension. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya zaburar da mu zuwa sana'a. Dukkanin annabawa za mu ga suna da sana'a. Ku tashi zuwa ga sana'a, ya ku matasa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, hadisin Abu Huraira, yana cewa: "Wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda rayuwata take a hannunsa, la an yadhhaba ahadukum habalahu fayahtatibu ala dhahrihi khairun lahu an ya'tiya rajulan fayas'ala a'tahu aw mana'a." Haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yake cewa, ina rantsuwa da wanda rayuwa ta take a hannunsa, ɗayan ku ya ɗauki ya giya ya tai daji ya saro itatuwa ya zo ya saida a cikin gari, ya azo a bayansa, shi ne mafi alkhairi gare shi sama da ya zo wajen wani ɗan uwansa ya roƙe shi, ya ba shi ko ya hana shi. Wannan hadisi yana zaburar da matasa mu tashi zuwa sana'a. Kuma kira da muke yi zuwa ga matasa, kada mu rena sana'a, kada ka rena sana'a. Sana'a ana farawa ne da kaɗan da kaɗan. So da yawa muke samun 'yan rani sukan shigo cikin gari, kana rena sana'o'in da suke yi, kai kana nan zamne, yau da gobe, yau da gobe kana rena su, wannan sana'a da kake yi sai ka ga ta zama babba, ta girmama. Kai kana nan zaune kana jiran gwamnati ta ɗauke ka ga aiki, wai kana da brevet ko kana da bac ko kana da licence ko kana da master, kai ko da doctorat gare ka. Doktorori nawa muke da su? Ka diba hannun dama ta, akwai doktorori a wannan wuri, galibin su doktorori ne. Doctorat ba wani abu ne ba mai wahala a yanzu. Aiki da sana'a shi ne ke da wahala. Kuma abin da ya kawo mana mu matasa rena sana'a da muke yi. Ka fi ƙarfin yin omelette, ka fi ƙarfin yin shayi da madara, ka fi ƙarfin shushana, ka fi ƙarfin sai da kunu bakin hanya, ka fi sai ƙarfin ka sai da wake sama hanya. Me kake so? Babban shago kake so mai kuɗi maƙil cikinsa. Ina za ka samu shi? Matasa, wallahi kan mu ƙara rayuwarmu ga banza. Duk abin da muka rasa muna da madadinsa, amma kun ga lokaci, wallahi in ya tafi har abada ba zai dawo ba. Shi ne in muka rasa shi muka yi hasararsa, ya riga ya tafi ne, babu ranar da zai dawo. Mu yi amfani da ƙurciyarmu da samartakarmu, mu amfanar da kanmu, mu amfanar da al'umma. Addinin Allah sai da dukiya ake iya tafiyar da shi. Addinin Allah sai da kuɗi. Matasa, ku tashi ku nemi kuɗi, ku tashi ku samu kuɗi, ku tashi ku yi karatu. Waɗannan abubuwa guda biyu, wallahi matashin da ya rasa su ya hasara a rayuwarsa. Ba ka karatu kuma ba ka da sana'a. Kuma dukkan guda biyun ake so a yi, ga karatu kuma ga sana'a kana yi. Yau kai kana kallo na gani, wace sana'a kake yi? Tambayi kanka me kake yi, wace irin sana'a kake yi? In baka da, da kai nake, Wallahi kai ƙoƙari ka kama sana'a. Kuma akwai sana'o'i waɗanda za su amfanar da mu. Akwai sana'o'i na matasa wanda gwaji ne. Za ka fara sana'a kaza, zuwa gaba shekara 2, shekara 3, sai ka ga kafi ƙarfinka saboda ka tara wasu kuɗaɗe, sai ka ƙara gaba ta gaban. Zuwa lokaci suke cewa takalil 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 takalil, kaɗan kaɗan za ka rinƙa yi. Man jadda wajada wa man qara albaba wa lajja walija. In dai ka dage, wallahi za ka samu. Waɗanda da kuke gani masu manyan motoci suna wucewa, ka ciji hannu ka ce ina ma a ce ni ne cikinta. Ka tambaye shi irin ƙalubalen da ya sha cikin rayuwa kafin ya tara wannan mota. Za ka gani suna baka labari, wani ya ce ma garuwa ya yi, wani ya ce ma shushara ya yi, wani ya ce ma tsire ya yi saidawa, wani ya ce ma kaza ya yi, amma kai ka kasa ba ka yi. Wallahi tension zai zama ajalin mutuwar saboda jin haushi. Sai ka ga wani gida shi burge ka, haushi ya tada ka, ka ce inda ni ke da ƙahon kiyama ba da na bushe ka. Na taɓa samun wani bawan Allah, ya iske wani bawan Allah ya gina gidan shi mai kyau, saboda keta da hasada shi ya zanna bai sana'a bai komi, yake cewa kai, masu kuɗi suna shan shagalin su. Yake cewa inda ina da ƙahon nan da aka ce mala'ika ya sa shi ga baki, da na bushe kiyama nan na tashi gaba ɗaya. Ka ci dan bakin ciki ko? To ku ba mutanen banza ne ba. Wallahi akwai alkhairi tare da ku matasa idan kun riƙe addini kuma kun riƙe sana'a. Tun daga yanzu ka fara, ka diba wace sana'a zan iya yi ta ƙasa ƙasa, ta jika 30, jika 50, jika 100, sai in ga Allah ya sa mata albarka. Shekara 2, shekara 3, sai in ga na fara yin ta miliyan 2, miliyan 3, miliyan 4. Kan mu rena sana'a. Abin da ke sa mu koma kullum zamne, kujerar da kake zama har ta koke, an yi mafancir, an yi mafancir, duk ta goge saboda yawan zama, ba a zuwa ko ina. Ka riƙe diploma, ka riƙe master, ka riƙe licence, mu za ta amfana ma? Karatu yanzu ana yin shi ne don a samu ilimi, ba wai don a yi sana'a ta karatun ba. Kuna ji ko? Don kana karatu don ka samu ilimi ne, ba don sana'a ake so a yi don karatu ba. Gwamnati yanzu al'amurra sun yi mata yawa, mutanen da ma suke aiki yanzu ƙoƙarin ake ana rarrage su, ina ga sabiyu masu hitowa masu samun takardu. Ina kira gare mu matasa, wallahi kan mu rena sana'a. Duk wani mai kuɗi da kake gani, kaɗan kaɗan ne Allah madaukin sarki ya arzuta shi, ya wadata shi har ya samu alkhairin da ya samu. Kaka ce sai miliyan 10, kai kuma baka da shekara 10 cikin aljihu, wa zai baka ita? To haka za ka ƙara rayuwarka, sai bara, sai roƙo, sai a taimaka ma. Ba ma fatan ku kasance haka matasan mu. Allah shi hore muku abun da za ku yi sana'a da shi, kuma Allah ya ba ku zuciya da ƙoƙari wajen yin sana'o'i. Allah shi hidda muku ƙyashi na sana'a kowace iri ce Allah ya arzuta ka da ita, wallahi ka je ka yi ta. Ni nan da kake gani, bari in baka misali da kaina. Na yi sai da shafshaf. Muna karatu, akwai wani abokin karatu da yake wucewa yana gani ina yin shafshaf, ina sai da shafshaf, ina sai da kat. Sai yake ganin ai bai kamata a ce malam ka zo ka zamna wanga wuri ba kana yin shafshaf kana sai da karatu, kana yin shafshaf kana sai da kat. Ya kamata ka tashi ka samu sana'a mai girma. Ya san akwai mutanen da ko miliyan nan mun ce su babu mu sana'a, za su babu bi iznillahi ta'ala. Mu kuma ba a karantar da mu ko ba, kuma ba ma yin sa. Wannan bawan Allah wata shekara, ba a wuce shekara 2 ba, yana cewa ni ake samu cikin wannan sana'a? Sai ka sai da jikka 10 ka samu jikka, sai ka sai da jikka 20 ka samu jikka 2. Lokacin abun yana da ɗan dama dama, ba kamar yanzu ba. Yake ganin kamar akwai hasara cikin mutum zai samu. Shi kuma mai ɗaki shi ya san inda yake masa yiwu, bai san alkhairin da ake samu ciki ba. Wata rana sai gashi ya zo mini hawaye, idanun sun cika da hawaye. An kai matar shi Hôpital National, za a yi mata operation. An yi mishi ordonnance da kuɗi sama da 200 mil zai biya.
Wuri na ya zo in ramta mai. Nake ce mai da sana'ar shafshaf za a ramta ma jikka 200, amma kai baka kunya. To kaga inda yana kunya bai kamata ya zo. To kaga alhamdulillah, muna ma Allah godiya, wannan sana'a da muka koya sai ta karantar da mu ƙoƙari wajen yin sana'o'i. Ko miliyan 1000 ka samu yanzu, mun san hanyar da za mu yi sana'a da su. Amma kai da baka taɓa sana'a ko guda ba, wallahi in an baka miliyan 1000, kafin kwana 1000 da wahala a samu 100,000 tare da kai sun ƙare, saboda baka koya ba, baka sanya ake yi ba. Allah ka sanya albarka cikin rayuwar matasan mu. Ta'aliki aka ce ya zo in yi, wani darasi ne mai girma gare mu matasa, amma wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Muna tare da manyan manyan malamai, a madadin su muna godiya musamman ga wannan majalisi namu mai albarka, da wanda ya gina wannan masallaci, da 'yan agaji maza da mata da suke kula da wannan makaranta, wannan majalisi. Allah ya samu rayuwarsu albarka. Muna addu'a ga wanda ya gina wannan masallaci, Allah ya samu rayuwarsa albarka, Allah ya samu dukiyarsa albarka. Malaman da suke gudanar da karantarwa a cikin wannan masallaci, Allah ya samu rayuwarsu albarka. Domin wannan masallaci da kuke gani, ranakun da ba a gudanar da gwagwarmaya a cikinsa wajen karantar da al'umma da matasa ɗaiɗaiku ne. Akwai karatuttuka da ake yi daban-daban a cikinsa: karatun fiƙihu, karatun koyon Alkur'ani, karatun koyon Larabci, karatun hadisai, domin mu kiyaye sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Masu kula da wannan majalisi, Allah ya samu rayuwarsu albarka. Muna roƙon Allah ya sabka mana da albarka a cikin wannan ƙasa tamu. Allah ka sanya mu shugabannin mu albarka. Matasan mu, Allah ka arzita su da dukiya domin su huta haushi. Na so in tabo ɓangaren aure, abin da kun ka fi so, sai dai babu kuɗi, babu dala, su kuma mata yanzu sai da kuɗi. Allah ka arzuta matasan mu. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.